Ba ƙaramar musiba bace ta gangamo ta tunkaro arewacin Najeriya, shine fitinar ƙabilanci. Duk wanda yake da tarihin yaƙe-yaƙe ya san cewa faɗan ƙabilanci yana ɗaya daga cikin mafi munin yaƙi. Rikicin ƙabilanci yana sabbaba adawa da gaba a kowane yanki, ta yanda yaƙi yana iya ƙulluwa na shekaru aru-aru. Maƙiya arewacin Najeriya sun ganimanci wani yanayi da aka tsinci kai na ɓullowar wasu daga cikin 'yan fashi da makami a arewacin Najeriya, waɗanda suka fito daga ƙabilu mabambanta, amma sun fi shahara daga cikin Fulani, waɗanda suke garkuwa da mutane, suke kashe mutane. Duk da yake an sha kama Inyamurai, an sha kama hatta Yarbawa a cikin irin waɗannan masu ayyukan garkuwa da mutane. Wani lokacin ma akan kama Bature, musamman 'yan ƙasar Faransa. To amma dai maƙiya sun ganimanci wannan damar wajen yunƙurin rusa addinin Musulunci ta hanyar gwara kan Hausawa da Fulani domin yaƙi ya ɓarke a tsakaninsu. Idan yaƙin ya tabbata har aka samu fitina ta ƙullu, to fa an raba kan al'ummar musulmai har abadan abada. Addinin Musulunci ba zai ƙara tasiri ba. Shi yasa zaka ji masu irin wannan fikirar sukan haɗa da zagin Shehu Usman Dan Fodiyo. Misali, wani takaitaccen bidiyo wanda aka ɗora muryar wani mutum akan wani hoto na wata riga ko wani bidiyo na wata riga ta Fulani, yana cewa duk inda ga Bahaushe a kashe shi. Kana jin muryarsa ka san cewa wannan mutumin munafiki ne, waɗanda ake haɗa farfaganda da su ne, ga dukkan alamu ma ba asalin Bafulatani ba ne. Yayin da muke zargin ana amfani da wasu Fulani waɗanda suka shiga wani addini da ba na Musulunci ba, da waɗanda suke maguzawa ne zalla wajen yaɗa irin waɗannan farfagandoji ɗin, kamar da ake amfani da wasu maguzawa waɗanda suke kirarin su Hausawa ne wajen yaɗa irin waɗannan sautukan na kira ga Hausawa da su ɗauki makami su afkawa Fulani. Mu saurari wannan sautin.
Fulani na Najeriya, Allah yi muku albarka. Saƙon da na tura muku ya je muku, kuma ba a san bihillaci da gudu ba. Don haka nake ba ku shawara, duk wani Bahaushe na Najeriya, ku kashe ɗan iska. Kuma in Allah ya ba ku dama, in dai wanga babban
Masu yaɗa irin wannan bidiyon, duk inda suka yaɗa shi zaka tarar a ƙasa wajen comment section suna haɗawa da zagin Sheikh Usman Dan Fodiyo, suna ce masa ɗan ta'adda, jikokin Dan Fodiyo, 'yan ta'adda, Fulani kaza da kaza. Duka fa wannan shiri ne na maƙiya. Ya kamata 'yan arewacin Najeriya su farka, su san hatsarin da suke ciki. Domin haskawa al'ummar arewacin Najeriya hatsarin da muke ciki, tare da wayar da kan mutane game da hatsarin ƙabilanci da irin sharri da fitinar da maƙiyanmu suke kullawa, Sheikh Abdulhamid Ikara ya yi matsakaiciyar lacca wacce take bayani filla-filla game da waɗannan batutuwan.
A rabe alaƙa tsakanin Bafulatani kuma da Bahaushe don a yaƙi Musulunci. Ya kamata mu kula da wannan. Yanzu shine yaƙin da ake kai yanzu. Ana amfani da rigimar da ake ciki na abin da ainihin wato 'yan bindiga suke yi, ma'ana kidnappers. Bayan shi kidnapping laifi ne, zunubi ne, kuma wannan ita kuma laifi, inda ana maganar laifi, to laifi bai da kabila, laifi bai da addini. Ina fatan kun fahimta, bai da nahiya. Asa muke ƙoƙarin yin amfani da wannan dama wajen ankarar da mutane akan waɗanda suke ƙoƙarin mayar da mu halin rayuwa ta maguzanci kafin zuwan Musulunci, na yin faɗa saboda ƙabilanci, saboda bambancin jinsi ko bambancin nahiya ko bambanci na yare da ake da shi, wanda Allahu subhanahu wa ta'ala ya sanya bambancin yare ne da kuma wato launin jiki ba don komai ba sai dai domin mu iya tantance kawukanmu, amma ba wai don mun fi wani matsayi a wajen Allah ba. Allah ta'ala ya haɗe mu a cikin zumunci wajen imani, ya haɗe mu cikin zumunci wajen zamantakewa da mu'amala. Allahu subhanahu wa ta'ala bai kaddara ɗan adam ya rayuwa shi kaɗai ba, ya kaddara cewa ya rayuwa da sauran al'umma. Shi yasa Allah ta'ala ya halatta kasuwanci, wanda kasuwancin nan ba da iya 'yan gidanku ko iya ƙabilun gidanku kawai za ka yi ba, a'a, za ka yi har da wasu al'umma daban, har ma da waɗanda za ka yi fatauci ka je yankin su, nahiyar su. Shi yasa muka samu labari Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi mu'amala da mutanen Sham, wato yankin ainihin wato a yankin Yemen, yankin ainihin wato Syria, yankin a wato Filistin da sauransu, wanda ainihin wato yankin a da su ake kira Sham, wanda a wannan lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hulɗa da mutane iri-iri. Sannan ga Madina, birnin Madina ya haɗa mutane iri-iri masu bambancin addinai da ƙabilu da sauransu da launin fata. Ga 'yantattun bayi da ake da su a wannan lokaci irin su Bilal bin Rabah, ga irin su Salman al-Farisi wanda suka zo tun daga ainihin wato Farisa, wato yankin Iran ta yanzu, da kuma wasu wurare da ake kiransu Faris ko Furs a wancan lokaci. Ku duba, suna da ƙabilu, a wato su ma ƙabilu ne daban-daban. Ga irin su Abdullahi bin Salam ko Sallam yawa kamar da wasu ke kira. Duka waɗannan za ka samu da can suna bin addinin Masihiyanci ne, ma'ana Kiristoci ne.
Mun gane ko? To don haka irin waɗannan za ka samu mutane ne waɗanda suka zo daga nesa, masu wani ƙabila daban, masu ainihin wato wani irin yanayin rayuwa daban, suka zo suka anshi musulunci. Addinin musulunci ya nuna cewa lalle ainihin wato 'yan uwan juna ne, wanda alaƙar zumunci ɗin nan na addini na imani to ya kore dukkan wata alaƙa ta jini. Shi yasa a musulunci idan mutum ya musulunta to ya zama ɗan uwanku, ɗan uwankun da ya fi dangantaka ka kai da 'yan uwanka na jini. Wannan shi isa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka yi hijira daga Makka zuwa Madina ya nuna wannan abin aikace, ta yadda ya dinga nuna alaƙa tsakanin wato muhajirai da Ansarawa, wanda zaka ga wani zai raba gidansa biyu ya ba ɗan uwansa rabi, wani ya nuna matansa, ya nuna wanda yake so ya saki ɗa domin shi ɗayan in ta yi wato in ta idda ya aura, ya nuna rumfar kasuwa ya raba biyu ya ba ɗan uwan shi rabi, wannan rabi, ya tsaga gonarsa biyu, kowa dai ya samu tufafi, haka za su raba kayan su biyu. Saboda me? Yan uwantaka na addini. Don haka wannan ita ce tarbiyya ta addini jama'a, wanda addinin musulunci ya koyar da mu tun tsawon lokaci, kuma akan haka muke. Ko a yau mutum ya musulunta, to za ga an riƙe shi, za ga ainihin wato an kula da shi gwargwadon yadda ya kamata. Ko da yake yanzu an samu 'yan 419 masu ci da addini ko masu wato musulunta don neman jari, to amma su ma wa'annan yanzu an waye, ana bin ka'idoji tukuna, sai an tabbatar da imaninka na gaske ne, sannan sai a yi maka wasu abubuwan da ma baka tunani ba. Amma dai abu na farko da ake yi, a koya maka addini, a ƙaunace ka domin Allah, sannan a tarbiyyance ka tarbiyya ta addini. In ƙarya kake yi, daman za a ƙara gaba. In kuma da gaske kake yi, to za ka tsaya ka yi addini. Wannan shine abin da ya kamata kowa ya fahimta. Saboda haka addinin musulunci addini wanda ya koyar da rashin kyama, wanda ya koyar da runguman juna, a ainihin wato a dinga sauraron ainihin wato ra'ayin juna domin a tattauna tattauna ta ilimi ta fahimta. Don haka a yau mu sani cewa an samu waɗansu yaran Yahudawa da kuma wasu mutane masu kakkausan hali da kuma ainihin wato ragowar burbushin maguzanci, wanda suke ƙoƙarin rura wutar a ainihin wato a rikici, saboda in ma karatowar siyasa za a yi amfani da harka ta addini. A wasu wuraren za a haifar da rigimar addini, a ce ainihin wato musulmi da kirista su yi faɗa. Akwai kuma inda za a zo a ce a'a, manoma da makiyaya a su ma su yi faɗa. To yanzu kuma abin bayan noma da wato da masu kiwo, to sannan yanzu kuma an shigo da maganar ƙabila. Domin me? Domin a arewacin Najeriya ne musulmi, idan da aka ce Hausa Fulani ana nufin musulmi ne. Wannan shine fassarar Hausa Fulani a yaren siyasar Najeriya. Ko ka ƙi ko ka so, abin da ake nufi kenan. Kuma ɗan gajeren misali, in ka je kudu, yawwa, da zaran ka musulunta ko wani ya musulunta wanda ba musulmi ba, sai ka sun ce wane ya zama Hausa. In aka ce ya zama Hausa, ai ana nufin ya zama musulmi kenan. Su a gurin su duk wani Bahaushe kawai musulmi ne. Kuma shi isa muke ƙara tsokaci ga wato Hausa Kirista, wanda muke kiransu maguzawa a nan, cewa ba su fa da waɗanda ya kamata su riƙe amintattu da suka wuce musulmi. 'Yan kudu suna ziga su, ziga ta banza, suna kai suna baro su, suna ziga su cewa su yi gaba da musulmi, a'a, su yi kaza, su yi zanga-zanga, su yi ta kururuwa, su an danne su, su an yi kaza, bayan ba su da waɗanda suke amintattunsu da suka wuce musulmi. Yarenmu ɗaya, yankinmu ɗaya, gonakinmu ɗaya, kasuwanmu ɗaya, komai ɗaya, amma an zo ana ziga ku. Sai ga a kasuwa ma sun ware ma'aunansu daban, dillalansu daban, 'yan barkonansu daban, 'yan awakinsu daban, mun gane ko, 'yan tumatirinsu daban, komai nasu daban, banda shirme. Dan kuɗin da ya zo shi ya raba ka da mu, ko yake ziga ka, bayan shi na can sai dai izuwo ka. To in ka je cikinsu wani abu ya tashi, kai baka da yare. Shi za sai ga abin kunya, wasu ga wai dan ba maguje, dan bahaushe, wai wani karya harshe, wai shi a dole nan shi anne ne, shi a dole nan shi kabila ne. Akwai wani yaro na san shi, cikakken bahaushe ne, dan nan kusa da nan ikalan mu, ga gidansa nan nan kusa, amma wai muna magana cewa wai me kina cewa, me in ji kai, me kina cewa, wai shi irin wai gwarancin nan na anna, shi a dole shi anne ne. Kai, Allah ya kyauta. To kun ga wannan ai kuskure ne. Yaran su mata ma sun fi irin wannan kinibibin, musamman wanda suka dan je suka dan yi boko nan, suna ga suna da wayo. Sai wai sai ga wata ita nan wa dole ne, ita nan ita dole ne, ita tawaye, ita dole ne, ita kabila ce, a daina ce mata Bahaushe.
Ka ji shirme. To Hausar ki tafi yaran su daraja. Amma sun ajiye wannan, sun kawo muku addini, sun cusa muku wani gaba. To alhamdulillah, mu mutanen Ikara, mu a yanzu ma za mu iya cewa alhamdulillah. Saboda me? Saboda tun ana ziga wasu, alhamdulillah a yanzu suna fahimta, suna fahimta. To amma sai dai har yanzu 'yan ziga suna nan. To yanzu inda aka dirga kuma shine a rabe alaƙa tsakanin Bafulatani kuma da Bahaushe dan a yaƙi musulunci. Ya kamata mu kula da wannan. Yanzu shine yaƙin da ake kai yanzu. Ana amfani da rigimar da ake ciki na abin da ainihin wato 'yan bindiga suke yi, ma'ana kidnappers. Bayan shi kidnapping laifi ne, zunubi ne. Kuma wannan ita kuma laifi, inda ana maganar laifi, to laifi bai da kabila, laifi bai da addini. Ina fatan kun fahimta, bai da nahiya. Asalin kidnapping ɗin ma daga Turai aka fara. Ai a fim a fara gani ko yadda ake sai a garkuwa da mutum a wani kamfani ko a banki ko a wani guri, a je a rufe shi, sai a ta yin waya, ko ba haka ba ne? Ai duk muna gani, duk ba daga nan su koyar ba, suka dinga rubuta novels. Turawa nan su suka koya mutane kidnapping, suka shigo da makaman kuma. Sannan kuma 'yan kudu suka fara shi a Lagos da ina ne da Enugu da sauran wurare. Su Evans ba su ne iyayen kidnapping ba a Najeriya? Evans har yanzu ana case ɗinsa. Saboda haka babu kidnapper ɗin da ya kai Evans. Saboda haka su suka koyar da kidnapping. Amma kaga yanzu duk an manta da su, sai aka kawo wani Fulani. Su kuma Fulani su kuma aka bi ta hanyoyin da aka bi aka dilmiya su. Saboda me? An jahiltar da su, ba su da ilimi, ba ilimin addini, ba ilimin ayyato, ba ilimin zamani. Masu ilimin yan kaɗan ne a cikin su. Su kuma suna gari, su kuma wancan suna daji, ba su da abin da ya wuce dabbobin nan. Aka cinye labukansu, aka cinye ayyatu burtalolinsu, aka zo kuma ana ta rigima, dabbobi su ci abinci, sannan kuma su kuma aina to sannan a far musu, su ma su ɗauki fansa. Sun yi laifi na cin abincin mutane. Mutum ya wahala, ya yi noma, sannan an ji an cinye masa, kaga laifi ne wannan. Shi kuma da an ji an bibi tarihi, sai a ga gonar shi kuma ta shigo labi. Sarakunan ƙauye da sauransu sun je kawai sun karɓi cin hanci, sun yanka man labi. Su ko sun biyo labi, ba su da hanya sai nan. Wani kuma a'a, dan zalunci ma zai kora dabbobin ma su shiga, saboda a cikin su din ai ba dukansu ne na Allah ba su ma, ko ba ka ba ne? Akwai azzalimai a cikin su, akwai wanda ma zai ce maka shi na Allah ya san ma yake nema. Bayan Fulani, shi Fulatanin da mai tsoron Allah na da, wallahi ko Allah ya isa ka bai ko ya dinga biyo ka kina ya baka haƙuri. Ni na san wannan saboda kakana yana ajiye Fulani a gonarsa. Duk shekara za su zo, abin da ake so, takin nan da sauransu, zai mu yake turawa, muke zuwa musu da kanwa, mun gane ko, da guga. Su sa son kanwa da guga a domin su dinga ɗiban ruwa a rijiya. Za mu je musu da kanwa, su kuma su dinga ba mu nono haka da fura da sauransu, muna kawo shi. Ina fata mun gane jama'a. Akwai Fulani waɗanda ainihin wato mun san su tun da. Nan Tsauni da kuke gani, nan anguwar Tsauni, ai anguwar Fulani ne. Asalin mai gidan Hiddi Kawo, Hiddi abokin kakana ne. Akwai mutanensa da 'yan uwansa wanda suke zuwa daga nesa, suna zuwa nan. Ila ɗan tsaunin, a 'yan tsaunin ma, 'yan matasa iri na iri na, kila yanzu akwai wanda kila bai ma san Hiddi Kawun ba, ya daɗe da rasuwa, sai jikokinsa yanzu. To kun ji na faɗi da kaina, akwai wannan alaƙar. Ana ba mu kanwa muna kai masa, yana kai wa wa'annan mutanen nashi. Duk shekara za a kawo nono, za a kawo man shanu, za a kawo kaza domin nuna kyautatawa. Ko za su tashi su yi kyautan wani abu, ko ta yar dabba, ko wani abu makamancin wannan, ko kaji, ko kwai, ko wani abu. Akwai wannan alaƙar fa tuntuntuni, akwai wannan alaƙar. To Bafulatanin da kyautatawa ce ke tsakaninsa da Bahaushe. Sannan sai abin da ya shafi ainihin wato duk inda wani ya shiga haƙƙin wani, wallahi Bafulatani jin tsoro yake igarin Bahaushe ya ɓaci, har ya ce Allah ya isa, domin ganin shi wannan Allah ya isa mummunan addu'a ce wanda za ta iya faɗa kan dabbobin shi. Ya dinga baka haƙuri kenan, ya ta ma kyauta har sai ka haƙura. Bafulatanin da duk iya kuɗinka in ka je kace kana son madara, wallahi ba zai ɗau madara ya baka ba sai ka bashi kuɗi. A'a, baya karɓan kuɗi a madadin a wato madararsa, sai dai ka kawo dawa ko a yi musanye da hatsi, domin shi yana ganin kuɗi shi kazanta ne a wurinsa. Yana ganin in ya karɓi kuɗi kamar ya sai da albarkar ne. Kun fahimci wannan ko? To amma a yau fa, a yau Fulanin, bari ku ji, tunda laifi bai da kabila, bai da addini. To Fulanin da kidnappers da komai daga ƴan uwansu suka fara. Wani da uban shi ya fara fa kidnapping nan, da baban shi ya fara, wani da kanin babansa ko wan babansa ya fara, wani ma sirikinsa ya fara dafawa tukunna, sirikinsa. Ka ga rashin imani da rashin fahimta ko? Kenan ka ga mutanen ashe suna buƙatar a ilmantar da su, su gane girman zunubin ma da suke ciki. To wannan kenan. Kaga kenan ba maganar kariya ake ba su ba ko na ba, a'a, muna ƙoƙarin yin bayani ne akan cewa masu fakewa da laifin kidnapping da mafi yawancin Fulani a yau suke yi, to ba su bar junansu ba ma. Muna da ɗalibai wanda yaran Fulani ne, suka ce ‘yan uwansu ne cikin kidnappers suka zo suka hau ruwan cikin iyayen suka yanka su, yanka rago sosai, yanka rago suka yi musu, kuma ‘yan uwansu ne, Fulatancin suke yi, akwai zumunci ma tsakaninsu. To ina masu cewa a'a, Fulani Hausawa suke kashewa? To ga wanda ‘yan uwansu suka fara da shi. To yadda za mu gane girman abin, in ba a yi marmaza an dakatar da abin ta irin hanyoyin da ya kamata ba, to billahi azim, in duk wanda ya yanka dan uwan shi, kai ka san ba zai ƙyale ka ba. Duk wanda ya yanka uban shi ko ya kama ubansa, kai ka san ba zai ƙyale naka ba. Kun gane abin? To shine abin da muke faɗakarwa akan shi kenan. Al'umma mu gane abin cewa laifi ne wanda ɗan gidan kuma sai je ya ba da sunanka. Kuma bal mu ƙara gane wani abu, Fulani misali a yau sun yi championing ɗin a kidnapping ko? To su waye kuma su yi championing ɗin informer? Su waye informers ɗin? Su kuma mu ne, mu Hausawa kuma mu ne. To da informer da kidnapper, wane ne ifi girman laifi? Da ba informer, to ba za a samu kidnapper, wa zai kama? Sai dai kama junansu. To kenan ashe in bera da sata, to daddawa ma da wari. Kenan ashe duk laifin duk mu ne. To duk mutane mu daina wannan abin da muke so da Allah mu gane kenan. To sai ya zama an samu wasu arna masan su watsa haɗin kan musulmi na arewa don a farraka kanmu, mu yaƙe-yaƙe, mu kashe-kashe, yadda aka yi a Sudan ƙarƙashin jagorancin irin su Kaltum Alin Baji Tami, wanda tana da gida a Sudan, ta haddasa fitina a Sudan, ta shigo Najeriya, kuma tana bi wasu ƙasashe, domin ƙasar Faransa ta ɗauke ta kwangila. Mun gane ko? Ta je Nijar sun warta kota, to ta zo Najeriya nan ma insha Allah muna nan muna wartakar ta yanzu, kuma ba mu ƙyale ta ba. Da zuma na ga an yi tofin alatsi ne akan ta a yankin garinsu da take cewa ita 'yan Jigawa ce. To 'yan Jigawa masu tsine mata albarka, da haka tsinanniya ce jama'a. Kaltum dai tsinanniya ce, Allah an ce ta. Saboda haka suna nan yanzu sun ɗauko wannan aikin, suna fakewa da yankin Zamfara, Sokoto da sauransu, da inda ake tashin tashina na harkan a wato kidnapping nan, sai ta dinga cusa a wato kyama da ƙin jinin Fulani. Bayan Fulanin nan masu wannan laifin ba su bar 'yan uwansu ba, mu ba su ƙyale mu ba, kuma da mu din suke amfani. Mu gane wannan abun musiba ce akan musiba. Saboda haka mu kula da kyau, kada mu yadda a shigo da wani abu a cikin wani abu. Muna fama da wani abu kuma a shigo da wani abu cikin wani abu. Kan mu yadda da wannan. Saboda haka wannan shine abin da muke jan hankalin mutane akai daga lokaci zuwa lokaci. In kuna bibiyan shafukan mu, insha Allah za ku ga muna faɗakarwa akan illar kabilanci da kabilanci ciwo ne da sauran abubuwa. Insha Allah akan programs daban-daban za mu nan kawo muku wasu dalilai da wasu abubuwa. Wallahi muna da information na waɗanda suke da hannu a cikin wannan aikin. Ana amfani har da arna a social media. Za ga ana amfani da wasu mutane, wasu musulmi, wasu kiristoci, wasu ma marasa addini. Suna nan suna rura wutan ainihin wannan rigima ta yadda in siyasa ta zo sai a raba kan mutane gaba ɗaya, sai zama ba mu da haɗin kan da za mu iya dunkule ƙuri'a. Mun gane ko? Da haka shikenan sai masu mulki su ci gaba da mulkin su, suna yin abin da suka dama. Na taɓa faɗin wannan ai tun a farkon wannan regime ɗin, sai ce kun ji yanzu shiru ko? To sai an fara, sai shekara mai zuwa za ku fara jin wasu fitintunu iri-iri. Na ce an gama da wannan musibar ko? To za ku ji wata sabuwa kuma. Tsiyataku ne iri-iri ake a wannan ƙasar tamu. Abin game ne, da an gama da wannan to za a shigo da wani, da an gama da wannan za a shigo da wani. Wannan shine abin da ya kamata kowa ya fahimta jama'a. Saboda haka kar mu sake mu yadda da irin wannan rigingimu na kabilanci. Ba da za a iya rabewa tsakanin Bahaushe da Bafulatani, ba zai yiwu ba.
Ba zai yiwu ba. Wanda suke tunanin za su iya, to lalle kam sai sun kwashi tsawon shekarun da aka yi da wannan alakar, wanda shekaru ne masu dubban shekaru. So aka shekaru ne masu yawa. Don haka babu wannan maganar a cikinmu, babu maganar cewa za a rabu tsakanin Bahaushe ko da Fulatani. Kai, balma mu a Musulunci, ba da Fulatani ba, da kowane irin kabila, matukar ya anshi Musulunci, to akwai aminci na koli a cikinmu. Na biyu, idan bai anshi Musulunci ba ko baya aibanta addininmu, to za mu yi zama na mutunci da shi, ba ruwanmu da addininsa da yake yi. Lakum dinukum waliya din, ku yi addinin ku, mu yi addininmu. Saboda haka ba ruwanmu da ba kuma tilasta maka sai ka shigo addininmu. Amma in kana sha'awa ka zo, za mu baka a kowane lokaci. In za ka tambaye mu akan addinin mu, ka tambaye mu, za mu baka amsa daidai gwargwado. In kana sha'awa ka shigo, shikenan. Amma maganar cewa a'a, dan kai ba musulmi bane sai ai amfani kuma da kai wajen ɓata Musulunci, ko kuma a'a, ɓata ƙabilar da su suka fi yawa a Musulunci, to ba za mu kyale ka ba. Kai ma muna bibiyar ku. Wallahi mun samu akwai masu ɗaukar nauyinsu daga ƙasashen waje, daga ƙasar Faransa, Rasha da sauransu, suna nan. In lokaci ya kuma za mu bayyana su, za mu bayyana su. Allah ya tona musu asiri. Wannan shine abin da ya kamata mu ƙara fahimta, yan uwa. Wallahi a wasu, na gaya muku, a wasu garuruwan a yanzu haka akwai garin da Bahaushe bai isa ya wuce garin ba sai Fulani sun kashe shi. Akwai kuma garin da Bafulatani, garuruwa ma gasu nan, irin su Matazu, jihar Katsina, irin su Tsafe, jihar Zamfara, da wasu gefen Sokoto da sauransu. Wallahi akwai wasu garuruwa shi Bafulatani ko wucewa za ka yi a mota, fasinja ne kai fa, ko za a tsaya a sha mai ko wani abu, wallahi kawai 'yan sa kai za su dinga zagayawa, suna ganin ka a ne kawai za su fito da kai su yanka ka. 'Yan uwanka na can garin sai dai su ji baka, an ce ka taso amma ba ka ƙaraso ba, an kwanta da kai an yanka ka. Da Allah ka duba wani abu. To wannan Musulunci ne? Wani addini ne ce ai haka? Inda sunan Musulunci ne, to ba addini bane. So ake yi 'yan uwan wannan in su tunzura, to shikenan su ma sai su ɗau fansa a inda suke. Bayan kuma addini ya hana haka, wala taziru waziratun wuzra ukhra. Wani rai ba ɗaukar laifin wani. Wanda ima laifi shi ya kamata ka aika rama akan shi ko? Shi yasa a har kullum ai wasu ke ganin kamar ko musulmi ba mu da wayo, sai a kashe 'yan uwanmu ko a Enugu ko a Bayelsa, amma mu anan kuma sai mu kasa ɗaukan fansa. Saboda me? Saboda nan din ba su suka mana laifin ba. Kuskure ne mu ce za mu fanshi akan 'yan uwansa nan, ba daidai bane, ba addini bane. Kuma sannan akwai bambanci tsakanin abin da hukuma ya kamata a ce ta nemo maka haƙƙinka da kuma kai ka ɗauki doka a hannunka. Jagoranci ina yin tasiri a cikin al'ummar musulmi, jama'a. Walau mun yadda ko ba mu yadda ba, jagoranci gaskiya ne a addini. Wannan shine faɗakarwar mu a yau, mu hattara da masu haddasa a wato wutan ƙabilanci a arewacin a Najeriya saboda siyasa da kuma gaba da addinin Musulunci. Wannan shine abin da muke so da Allah kowa ya fahimta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.